Sai saƙon da yake cewa tambayarsa ita ce, mutumin da ya kashe mumini kuma aka yanke masa hukunci kamar da shari'a ta tanada, ya ce to zai shiga cikin ayar nan ta wa man yaqtul mu'minan zuwa ƙarshe?
Ayar da farko tana magana wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan. Allah ya faɗi wannan sakamako, miyagun wato sakamako da Allah zai mishi, fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. To duk mutumin da ya yi kisan kai na ganganci aka yi masa hukuncin kisan kai, wannan haƙoƙin su waɗanda ya aka bari da rai shine aka biya, ba haƙoƙin wanda aka kashe ba. Wanda aka yi musu kisan, aka kashe mata miji ko aka kashe mata uba ko aka kashe mata ɗa ko aka kashe musu ubansu, to waɗannan yayin da aka yi kisasi to haƙƙinsu ne aka fitar, ba haƙƙin wanda aka kashe ba. Shi kaga wanda aka kashe ai ba da masa da ransa ba, an riga an tafiyar da shi daga doron ƙasa, ya tafi kenan. To sauraka ya tafi da haƙƙinsa a wuyanka, ya tafi da haƙƙinsa yana nan a wuyanka. Sauraka ranar gobe kiyama kuma za a tsaya gaban Allah. Sauraka dan an yanke wa mutum hukuncin kisa a nan yayi kisa, to su waɗannan waɗanda aka yi wa laifi su ne aka yi wani abu na bin haƙƙinsu. Shi ma kamar yadda Ibn al-Qayyim a cikin littafin Adda'u wad Dawa yake cewa su ma wannan iya su watakila generation ɗin da abin aka yi abin a gabansu, tsare kun da aka yi abin, amma suna da akwai 'ya'ya da su hayayyafa, akwai jikoki wanda su ma kuma suna da haƙƙi. Saboda haka in an kashe mutum, su waɗannan da suke da a lokacin suke nan suka ji zafin abin da ake ga an karɓo haƙƙinsu, to amma akwai 'ya'yansu da za su haifa, 'ya'yansu su ma za su a ce ko sun zo sun gama kakansu ko wani abu, su ma haƙƙinsu yana nan a wuyansa. Saboda haka haƙƙoƙin wato kisan kai wato ba ƙaramin abu ba ne. Kada mutum ya zaci ba kawai dan an yi wa hukuncin kisa a nan an kashe shi shikenan, shi wancan da aka kashe an kashe banza, an ya shikenan haƙƙinsa ai an rama masa. A'a, sai an je kuma gaban Allah a yi shari'a. In ya je wa Allah da tarin ayyuka masu kyau, da tarin ayyuka masu kyau, to watakila wannan ayyukan nashi ko kuma Ubangiji ya shafa'arsa a cece shi daga hannun wannan da yake bin sa haƙƙi, Ubangiji ya yardar da mai haƙƙin ya yafe masa ya tafi aljanna. Amma ba haka ba to sai an cire haƙƙinsa dai an bashi haƙƙinsa. Babu wani wanda yake tafiya da haƙƙin wani kuma a je lahira shi kenan ba zai nemi haƙƙinsa ba, a ce ai an biya 'ya'yanka a can. A'a, ba zai ba. Shi kisan ma ganganci ai ba diya ake biya ba, in ba dai yafiya aka yi ba. Ya kuma yafiyar sai in duka kowa yafe, in ya zanto abin afuwan, in ya zanto an yafe masa, ba lalle sai duka ba. Ko da ɗaya aka samu, in yana da 'ya'ya 10 ɗaya ce ya yafe, to kenan yafiyar ce za ta yi rinjaye akan wanda sauran za su ce sai an yi kisasi. To amma a shahid a nan ne ake karɓar diya, amma aka riga aka yi kisasi to babu kuma maganar diya.
To ne ke cewa malam mahaifinsa ya kasance shugaba, to akwai wasu dabbobi na tsintuwa da aka taba kawo masa, amma ba su fi wata biyu ba sai ya sai da su ya yi amfani da kuɗin, kuma yanzu ya rasu. Shi ne ke tambaya malam, abin shi yana damunsa, zai iya masa sadaka da fatan Allah zai yafe masa wannan kusakuran da ya yi?
Wani baya yin wani sadaka a yafe ma wani wanda ya yi laifi ya mutu kan wannan laifin bai tuba ba, wannan laifinsa yana nan ya mutu da laifinsa. Wani kuma da ya rage da rai ba zai ce bari a yi masa abin da Allah zai yafe masa ba, sai dai kai ta nema masa gafara, kai ta masa istighfari. Amma maganar ka ce ko ka biya su ko ka biya duk wannan ba zai, saboda abin da yake yi lokacin da yake yi laifi yake yi, sabawa Allah yake yi. A fahimci akwai bambanci tsakanin dan ya biya su, misali a ce kuɗin wasu ya ci sai ya mutu, bai ya hana su, ya cinye kuɗin su ko ta hanyar kwaci ko ta hanyar damfara ko wata hanya ma da bata halatta ba, sai shi ya mutu. Sai ayan suka zo aka ba su labari, ai babanku ya cuci waɗannan, ga kuma abin da ya cuce su, sai suka mayar da kuɗin. Wannan kuɗin da suka mayar da shi ya yi kyau, amma kuma laifinsa shi da ya mutu da shi, tunda ya mutu a mai laifi, ya yi abin da Allah ya hana, kuma ya mutu bai tuba ba, bai mayar masa haƙƙi ba, wannan laifin yana na wuyansa. Ku dai abin da za ku yi shine kawai ku yi ta roƙa masa Allah gafara, ku yi ta roƙa masa Allah rahama, ila wannan addu'ar taku Ubangiji ya karɓa, can kuma sai a sasanta su da wanda ya cuta ya tafi aljanna.
To.
Shi kuma ne yake cewa malam, shin Allah subhanahu wataala yana karɓar tuban wanda bai tuba ba sai da ya samu cuta irin wadda ba a warkewa, irin wadda likitoci suke kiranta da cewa terminal illness ce?
In dai har bai shiga gargara ba, annabi cewa inna Allah yaqbalu tawbata ahadikum ma lam yugharghir. Allah yana karɓar tuban ɗayan ku matuƙar bai zo gargara ba. Gargara shine lokacin da rai ya zo fita, wanda kowa da yake gurin ya san mutuwa ta zo. To ana ba a karɓar tuba a nan gurin, irin tubar da Fir'auna ya yi, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il wa ana min al-muslimin, qala al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin. Da ya ji kawai ga hallaka nan gadan gadan, ruwa ya fara cinsa, sai ya riƙa cewa ya yi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani da shi, shi ma yanzu yana cikin musulmi. Allah ya ce a yanzu sai yanzu, saboda me? Saboda mutuwa ta zo. Wa saka Ubangiji subhanahu abin nan wanda ya zo mutuwa, wa laysa at-tawbatu alal ladzina ya'maluna as-su'a alladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an walil ladzina yamutuna wa hum kuffar. Allah ce wa laysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna as-su', babu karɓar tuba ga waɗanda suke aikata munanan aiki, hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai idan mutuwa ta zo ma ɗayansu, wato ya shiga gargada, qala inni tubtu al'an, sai ce ai na tuba yanzu, na tuba. Allah ce ba a karɓar tuba wannan, babu karɓar tuban irin wannan. Walal ladzina yamutuna wa hum kuffar, haka nan ba a karɓar tubar waɗanda suka riga suka mutu kafirai. Saboda idan mutum yana aikata laifi sannan ya ƙi tuba sai da mutuwa ta zo, gargara ta zo masa, to wannan ba a karɓar tubarsa. Haka annabi ya ce Allah yana karɓar tubar ɗayan ku malam yughayyir, matuƙar bai zo gargara ba, kuma matuƙar rana ba ta huru daga mafaɗarta ba. Waɗannan lokuta guda biyu su ne idan mutum ya zo su ya halarce su, to babu karɓar tuba ko da ya tuba. Amma idan rashin lafiya ta kama shi, ya ga cewa rashin lafiyar nan fa ba wacce za ta rabu da shi ba ne har sai ta kai shi lahira, to wannan ma in har Allah ya masa irin wannan jinkirin, ya so shi da rahamarsa, kaga sai ta ƙoƙarin ya gyaggyara abubuwan da ya san ya bata. Allah ya masa wani sanadan wani, kaga ai mutuwar haka take zuwa fuja'atan, bai shirya ba, bai shirya mata ba. Amma wanda ya kamu da wata rashin lafiya, aka ce ai wannan rashin lafiyar ba ta warkewa ba ce, Allah ya ɗaga masa lokaci da ɗan tazarar da zai gyara, ai wannan ma an so shi da rahama.